Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Murja ta ƙara shiga tasko, hukumar tace fina-finai ta soke lasisin kamfanin Amat, kotu ta tura Ramla to prison. A yayin da Murja ke zaman jiran shari'a, wani sautin murya ya fara karaɗe shafukan sada zumunta, inda aka ci Murjan na wasu maganganu na ɓatanci ga hukumar Hizba, wanda take danganta su da cin zarafin mata da sauransu.
Abin da Hizbar Kano suke yi, ƙawata, ya isa haka. To wannan abin gaskiya ya kamata mu gaggauta fitowa midiya mai magana, saboda ba zai yiwu ba a ce mun sha wahala, mun ba da rai, mun yi faɗi, mun yi tashi, mun kafa wannan gwamnatin. Allah Subhanahu wata'ala ya dubi kukan iyayenmu da ƙannenmu da mu kanmu da wahalarmu, gwamnati ta kafu. A ce wai wani Daurawa da iyalan Daurawa su zo su lalata mana gwamnati lokaci ɗaya da wani maganar su, wai wani wai Hizba ko wani kaza. Abin da yake faruwa yanzu a Kano, an je Sarina Hotel an kama mata ana daddannawa a cikin motoci yadda kika san ana danna biredi. Ana zuwa hotel hotel ana ebo mata ana danna su ana kai su gidan yari. Sannan idan 'yan Hizba suka ɗebi mata, billahi lazi la ilaha illa huwa, da in musu sharri wallahi gwara in mutu, kuma ba halayya ta bace. Gaskiya na faɗi kuma gaskiya nake faɗi. Darajar Annabi da Ƙur'ani, mutanen nan idan ba su nemi yafiyar wa'anda suke ci wa zarafi ba, wallahi ba za su gama lafiya ba. Sai su kama 'ya'yan jama'a, ƙananan yara, su ebe su a mota, su ce ko su yi musu taliya, wannan abin da ake cewa taliya ne ko menene, namiji ya kawo, ko kuma su neme su su jagwalgwala musu nono, su ƙyale su su tafi gida. Idan kuwa ba su yadda ba, to billahi lazi sai sun kai su iyayensu sun gaya musu abin da suke bayan yaran sun yi musu. Sannan kuma idan yaran suka yadda, yan Hizban suka tattaɓa su, suka jagwalgwala su, suka yi musu komai da komai, kuma wai daga nan sai su ƙara zuwa su ƙara kai su kotu, a kai su gidan yaro. Wannan zalunci har ina? Kuma an makale da cewa addinin Musulunci ake yi wa aiki. Haba jama'a, ta ya ake so mu gama da duniya lafiya? To a sanadiyar wannan abubuwan, ma'aikatan hotel sun yi takadda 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 za su shigar da karar gwamnatin Kano federal akan wannan cin zarafi da ake musu, kuma suna biyan haraji na hukumar cikin garin Kano, na gwamnatin Kano, suna biyan harajin kuɗin su daidai gwargwadon iyakarsu, kuma sannan ana turo Hizba suna ci musu zarafi. Abba Gida Gida ne zai saka Daurawa ya ce, "Kai Daurawa, kai ne shugaban Hizba, ka je ka rinka bi hotel hotel kana sa ana cin zarafin 'ya'yan mutane." Kuma Daurawa yanzu ne ya lalace, da halayya saba haka yake aikin Hizba ɗin shi ba. Sannan wasu mutane suna cewa ta yaya za a yi a ce wai Daurawa ya yi zamani a mulkin Kwankwaso, su yi tare da Kwankwaso, sannan Abba Gida Gida ma ya zo, sannan a ɗora Daurawa? Ai bai ma kamata a saka Daurawa ba. Kuma waccan mataccen Khadijan nan, wannan ai Hizban nan fara, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba NPP ba ce ba, kin ji na rantse, maƙiyar tafiyar Abba Gida Gida ce, ba ta son Abba Gida Gida. Ni ko wallahi ba zan zuba ido ba a zalunci Abba Gida Gida, a zuban mai da mutunci a Kano akan Abba Gida Gida. Daddannawa a cikin motoci yadda kika san ana danna biredi. Ana zuwa hotel hotel ana ebo mata ana danna su ana kai su gidan yari. Sannan idan 'yan Hizba suka ɗebi mata, billahi lazi la ilaha illa huwa, da in musu sharri wallahi gwara in mutu, kuma ba halayya ta bace. Gaskiya na faɗi kuma gaskiya.
Wannan shine illar ƙawa. Allah ya raba mu da ƙawaye ko abokan irin waɗannan munafukan. Allah ya raba mu da abokan zama irin masu irin wannan ɗabi'ar. Yanzu to me amfanin wannan? Yanzu ita wannan wacce ta saka wannan voice ɗin, me amfanin haka? Allah, Allah ka raba mu da irin waɗannan masu waɗanda suke zama da mu da bakar zuciya. Allah ya tsine wa irin abokai masu irin wannan halayyar. Ita gashi nan ta je ta saki baki, ta yi maganganun da ba su kamata ba. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To me amfanin irin wannan yanzu a rayuwa? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, kuffa alaika hada, kai riko da wannan. Harshe zai kai mutum wuta, harshe zai janyo mutum bala'i. Dan girman Allah, dan girman Allah, mu ringa sanin abin da za mu faɗa a rayuwarmu. Alkhairi ko sharri, mu ringa sanin me za mu faɗa, kuma mu ringa sanin da wani irin mutane muke mu'amala. Wannan darasi ne na rayuwa wallahi. Duk wani wanda yake da irin wannan ɗabi'ar ya canza rayuwa. Yanzu me amfanin fito da wannan voice ɗin? Me amfanin fito da shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya rufa ma wani asiri, Allah zai rufa mishi asiri duniya da lahira. Don haka ya kamata mu rinka sanin me za mu yi a rayuwa.
Wallahi wannan ba daidai ba ne ba. Mutum yana cikin bala'i ka ƙara ɗora mai wani bala'in. Ba wai muna cewa tarbiyya, mu har yanzu muna goyon bayan Hizba ta tsaftace al'umma, ta tsaftace komai da komai.
Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya saukar da cuta kuma ya haɗa mata da magani, wanda ya ɗaukaka cibiyar Kashful Alil. Cikin amincewar Ubangiji mun buɗe reshe a ƙasar Saudiya cikin garin Makka. Mutanen da ke Qatar, Dubai duk za su iya samun magungunanmu. Sannan mun buɗe reshe a ƙasar Libya cikin Misurata. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, sannan muna godiya ga al'umma da irin gudunmawar da suke ba mu wajen addu'o'i. Cibiyar Kashful Alil muna haɗa magani ne cikin nazari da bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbu na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbu Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Cibiyar Kashful Alil ta yi fice wajen ba da magunguna akan matsaloli da suka shafi magidanta. Muna ba da magani akan matsalar cutar ƙanjamau, sannan muna da list na mutane da suka karɓi magani kuma suka warke bila adadin. Matsalar rashin haihuwa infertility, matsalar sanyi STDs da matsalar istimna'i of masturbation duk muna ba da magani. Matsalolin jinnu, iska, sihiri ko sammu, ciwon hanta hepatitis ko ciwon koda kidney duk muna ba da magani. Ƙarƙashin cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. A jihar Zamfara za ku same mu a cikin Gusau, a Neja muna cikin Mina, a Yobe za ku same mu a cikin Damaturu. Muna da reshe a garin Abuja, jihar Lagos, Bauchi da kuma jihar Gombe da jihar Kano duk ana iya samun mu. Sannan a Katsina da Sokoto da Kaduna duk ana samun mu. Sannan muna da reshe a cikin garin Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin Maraɗi da kuma Yamai. Za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp a duk inda kuke a faɗin duniya.
Sai dai wasu masu yaɗa sautin suna bayyana wannan ne dalilin da ya saka aka kama Murjan. Sai dai kamar yadda alƙalma suka nuna, wannan magana ba haka take ba. Asali ma sautin bai fito ba sai bayan da aka kama Murjan, wanda hatta kunshin tuhume-tuhumen da ake mata ma ba wannan a ciki. Amma kuma abu ne mai yiwuwa bayan wancan ƙara a ƙara shigar da wannan batun nan gaba, duba da irin ikirarin da ta yi a kansu har da kama sunan wata babbar jami'a a hukumar. Da fatan Allah ya kyauta. A daren jiya Juma'a ne mai shari'a Sani Tanimu Hausawa na kotun musulunci da ke unguwar Sharaɗa ya sa a ajiye Ramlat a gidan yari bayan hukumar Hizba ta gurfanar da ita. A kwanakin nan ne wani bidiyon Ramlat ya karaɗe social media wanda a ciki take tallata maɗigo har ta bayyana kanta a matsayin mai wannan muguwar ɗabi'ar a cikin bidiyon. An ji kuma matashiyar na cewa duk wanda zai aure ta dole sai ya amince cewa ita ma za ta auro ta matar, lamarin da ya jawo cece kuce. Takardar karar ta bayyana cewa an samu jarumar TikTok ɗin tana yin amfani da kafar sada zumunta tana yin kalaman baɗala. A cewar takardar karar, laifukan da ake zarginta da su laifuka ne da suka saba da sashe na 341 da 275 da 227 na kundin Penal Code. Wacce ake zargin ta amsa laifukan inda ta nemi afuwar kotu bisa laifukan da ta aikata. Sai dai saboda ƙurewar lokaci, kotun ta ɗage shari'a zuwa ranar 19 ga watan Fabrairu don yanke hukunci. Haka kuma kotun ta yi umarnin ta sakiyar Ramla zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar da za a sake dawowa gaban kotun. Daga hukumar tace fina-finai kuma, shugaban hukumar Abba El Mustapha ya ba da sanarwar soke lasisin kamfanin shirya fina-finai na Amart Entertainment da kamfanin kasuwancin fina-finai na Kannywood Enterprises Limited mallakin Hajiya Aisha Ahmad bisa ga laifin karya dokar hukumar ta kama 'yan downloading ba bisa ƙa'ida ba da kuma raini ga hukumar. Wanda hakan ya saka hukumar ta soke lasisin ta na yin fim da kuma kamfanin kasuwancin fim ɗin nata.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun ta samun ƙorafe-ƙorafe a wannan hukuma tamu mai albarka ta tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano akan irin illegal operation, ko kuma in ce diran mikiya da wasu suke yi a kasuwannin masu harkar downloading na fina-finai da waƙoƙi, wajen kama su, ci musu zarafi, sannan kuma sanya musu tara mai ƙarfi.
Kuma sai sun biya da ƙwace musu kwamfutocin aikinsu, sannan kuma da ci musu mutunci wajen kai su wajen jami'an tsaro a ta tsare su. Abin mun kirawo masu yin wannan harkar ta tafiya gurinsu binciken wai ko piracy inda suke laɓewa da shi kenan. Mun zauna da su, an kuma sulhu tsakaninsu, wanda yarjejeniya ta zo cewar babu mai fita irin wannan kaman har sai wannan hukuma tamu ta ba su izini ko kuma ta sahale ko kuma an yi yarjejeniyar cewar a je a yi wannan aiki na kame. Kuma daga baya ma abin kawai sai muka zo muka haɗe su wuri ɗaya, muka fito da lasisi na distributorship, wanda wannan hukuma ba ta yadda da cewar ka je ka yi kasuwancin fim ba a jihar Kano, ko ka sai da fim, ko kuma duk wata haja ta danganci irin wannan ayyukan, sai kana da wannan lasisi na distributorship. Sannan kuma distributors ɗin nan da muka samu su biyar, sai muka haɗe su cewar duk wani abu da za a yi na kiyaye haƙƙin duk wani mai mallaka da sauransu na harkar piracy da sauransu, sai muka fitar da kwamiti na cewar a junansu ne, aka kuma saka jami'an tsaro a ciki, aka samu salewar zonal headquarters na police har da headquarter ta Kano, ta jihar Kano, da kuma jami'an tsaro da jami'anmu, wanda aka haɗa wannan kwamiti na duk lokacin da irin haka na cewar za a tafi a je a yi kame ko kuma a je a duba ga waɗanda suke wannan satar fasaha, to sai mun sani. Wannan ma bata kau ba, sai suka wannan Hajiya Amat sai ta dinga ɗaukar irin wasu matakai nata wanda ba mu sani ba, tana karya dokokin wannan hukumar, wanda ta suka je har wani gari wai shi Rano da Minjibir, duk ba mu sani ba. Wanda hakan muka haɗu da jami'an tsaro, suka ba mu haɗin kai, muka mimmiƙa musu takardu na yarjejeniya da kuma alhakinmu ne, wanda har suka dawo da kayayyakin ma da suka yi je suka yi wannan operation ɗin a wannan yankin. Mun kirawo ta so ɗaya, so biyu, so uku, so huɗu, domin ta zo ta ji bayanai daga gare mu, mu ji dalilan dalilan da ya sa take yin wannan illegal operation ɗin, wanda hukuma bata san da wannan ba, tana da kwamiti ɗinta na task force da ta saka, da ta sanya, kuma tana cikin wannan kwamiti in ita Hajiya Amat, amma ta bijire wa hukumar, da kuma in muka gayyace ta ba za ta zo ba, ta raina mu. Hasali ma akwai ranar da ta zo lokacin da aka ji ta yi kamanta illegal kame a Minjibir, ta ga cewar za a dawo mana da kayan mun sani, sai ta zo ofis ina gani na, na ba ta haƙƙinta na ta ganni, na kira darakta fim tun da a ƙarƙashin gaba ɗaya ofis ɗinsa ne, wanda hakan ya janyo har sai da ta dinga zage-zage, ɗore-ɗoren ashar da ci masa mutunci a gabana, a gaban kuma ɗan uwan aikinsa ma, darakta publication na ita wannan hukumar. Wanda ni a gani na, idan tana ganin cewar ni na fito ne daga Kannywood, maybe ta sani, wanda a ce ni ta ciwo mutunci ba ta ciwo ma'aikaci na mutunci ba, wanda wannan ba zan taɓa yadda da shi ba. Idan ma wani abin za ka yi min, amma ba za ka zo ka taɓa ma'aikacin gwamnati wanda kullum so yake yi ya faranta maka rai kuma aiki yake domin su. To su sani cewar 'yan downloading suna da gata a Kano, kuma suna da hukuma, kuma a kullum cewa muke da su su bi doka. Duk kuma wanda ya karya doka a cikinsu, doka tana bi ta kansa. Amma haka ba zai ba wa wani dama domin ya je ta cin zalinsu, yana ƙwace musu kuɗaɗensu, yana kuma ci musu mutunci, yana kakkame su, yana kama musu kayayyakin aikinsu ba. Wannan takau a Kano ba zai sake faruwa ba da izinin Allah. Kuma a wannan gaban nake cewa wannan hukumar ta yi decision na cewar ta soke lasussuka guda biyu da Hajiya Amat take da su a gidan. Lasisi na farko shine lasisin distributorship wanda take amfani da Kannywood Enterprises. Kannywood Enterprises, mun soke wannan lasisin nata. Sannan kuma akwai na production company, Amat Production, mun soke shi shi ma. Kaga yanzu kenan ba ta da wani ta'ammali da wannan hukuma, kuma ba ta da wani ƙarfin goyon bayan da za ta je ta ci gaba da irin wannan illegal operation ɗin da kullum muke yaƙasa. Amma 'yan downloading su sani cewar su bi doka, kar su ɗauki haƙƙin wani har sai sun tabbatar cewa sun saya. Sun sayi poster da gurinsa. Idan kuma aka kama ka da laifin cewar baka siya ba, aka samu wannan fim ko waƙa a cikin kwamfutar ka, to ka sani cewar kotu ita ce za ta raba ka da wannan hukumar. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira.
Yanzu wannan mataki za ku ɗauka na gaba?
Eto, wannan mataki shine tana ma kotu, kuma na san cewar nan da ɗan ƙanƙanin lokaci za ku ji kiran kotu ko kuma sun gurfanar ma da ita a gaban alkali, wanda kuma na san adalci zai fito. Amma wani ina ƙara gargaɗi ga masu downloading, musamman ta ƙungiyar su, cewar a ƙara jan hankalinsu cewar su dinga sayan haƙƙin duk wani kaya da za su dinga sayarwa, musamman na series, films da waƙoƙi, su dinga sayan poster ce ake saya. Duk wanda aka kama, wannan task force ɗin na kwamiti ɗin da suke za su tafi su dinga ran gadi, duk wanda aka kama cewar a kwamfutarsa akwai kaya ba mallakarsa ba, mallakar haƙƙin mallakar wani, yana piracy yana sayarwa, to ya sani cewar hukuma ba ta ƙyale shi ba kuma za ta gurfanar da shi gaban.